Yau fa za a yi ta ta ƙare, za ta fashi. Don yana jin Bahagon Biyu Sama'ila iya gada ma yana jin ila sai ya kama Dogon Dogo. Ya je ya bige Bahagon Dila, ya ma bige Bahagon Dila, daga ƙarshe ya bige Bahagon Dila. Sannan ƙarhi Shagon Soja na Ƙyallu a da yana ganin yana da nasara a hannun Kudawa, suna cewa ai shi ya kori ainihin Bahagon Tabara a cikin garin Ogere, sannan ya kori a Autan Mai Bulala a cikin garin Ogere, inda ake gana a wancan lokacin gaba ɗaya ya riga ya sasu layi. Yau da gobe ya bige wannan yau, ya ƙara bige wannan gobe dai da sauransu. Da yawa Kudawa ina jin suna tsegunta wannan magana, suna cewa shi ya kore su a cikin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na duniya baki ɗaya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, a wannan rana da ta yi daidai da 28 ga watan 5 shekara ta 2026. A yau muna ranar Laraba, ina jin in ba manta ba yau muna ranar Talata, muna ranar Talata a nan ƙasa Najeriya da sauran duniya baki ɗaya. So shiri ne da farko, shiri ne wanda muke yi ma lakabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake baiwa kowa dama faɗin albarkacin bakinsa. Shiri ne wanda yake gayyato mana 'yan dambe, ya gayyato mana masu gidajen dambe, ya gayyato mana masu ruwa tsaki a harkar dambe su da 'yan kallo. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, a nan nake a nan cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Sannan har yau har kullum ni nake ci gaba da kawo muku dambabbaki wayanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu. Ina jin duk wanda yake bibiye da mu a jiya zai ji announcement ɗin da a shi mai gidan damben Ogere ya yi, ma'ana Ciyaman Dan Malikin Argungu, inda ya yi ma makallata damben gidan shi albishir da cewa to yau su zo cikin shiri su sani, su ƙara sani, su zo cikin shiri. Yake cewa ɗan Galadiman 'yan dambe na ɓangaren Gurmaɗa shine Dogon Dogo da kuma Shagon Jango wanda ake malakabi da Yaro Mai Lokaci Mai Zamani daga ɓangaren Gurmaɗa shi ma dai, sannan da ainihin Dogon Ɗanladi na Geza. Ina jin a wannan Lahadin da ta wuce ne aka yi ma shi ainihin Dogon Dogo ajo biki a gidan damben National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Kaura Goje da yake Ibadan. To in Allah ya so ya da kamar dai jiya duk wanda yake bibiyar mu a bidiyon da muka ɗauka na damben gidan Chairman Dan Maliki ya ji Dan Maliki yana cewa yana da baƙi zuwa kuma ta yi, inda daga ƙarshe za a ga ya zabura ya je ya kama hannun Mai Ƙarfin Taye, wanda yake Mai Ƙarfin Taye ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa a duniyar da, yanzu kuma ya yi ƙaura daga ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren kudu, inda yake buga ma kudu dambe, yake ci gaba da bugawa tsakani ne da ainihin Gurmaɗan da ya bari da kuma ainihin su Jamawa, inda ya ce tofa Mai Ƙarfin Taye kakon cikin shiri, ya ce akwai zaratan 'yan wasa zuwa waɗanda yake fa in sun zo banda nokewa da sauransu. Ya ce shi bai iya wannan ba, bai san wannan ba. Kahin mu je can gaba, akwai ɗan wasa gidan damben Ciyaman Dan Maliki wanda yake yana jin ya kusan sati ɗaya a gidan damben Ciyaman Dan Maliki. To amma tsoron shi ne ake yi, mugunta ta yadda take hana a bashi dambe, saboda a dambe akwai tsoro wanda za a ji tsoronka, an san cewa Idan an shiga hannunka ba za a fita ba, na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai muguntar ɗan dambe wanda yake mugu ne, wanda yake in ka taka dambe da shi ma, ko dai bai samu ya nasara ya bige ka ba, to ko ka sha ka sha da ƙyar, gwara ma ka faɗi. Ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake yana da abokanan dambe da yawa a gidan damben Chairman Ɗan Maliki. Ina jin a ɓangaren Jamus za a iya cewa abokanan damben shi akwai Dogon Mamman, Dogon Mamman Ɗan Sanyin na ɓangaren Jamus, akwai Bahagon Sani Gidan Ɗan Kande wanda aka fi sani da Bahagon Autan Fafa a ɓangaren Jamus kenan. Sannan yana jin in ban manta ba akwai Dogon Ziwaye wanda yake shi ma yaro ne mai lokaci, wanda yake yanzu iskar nan mai hurawa a ɓangaren Jamus, shi ma yanzu ya zama mai masaukin baki, saboda gaskiya za a iya cewa ko da wa ko da baranwa. To amma dai duk kasancewar wayannan jaruman zaratan 'yan wasan suna cikin gidan damben Chairman Ɗan Malikin Argungu, amma haka bai ba da damar ko ɗan dambe ɗaya ya je ya kama shi ba. Duk da kasancewa ana cewa Dogon Ziwaye ba su dambe da Dogon Ziwaye, amma suna dambe da shi ainihin Bahagon Autan Fafa. To amma me yasa Dogon Ziwaye fa yanzu ƙarfin shi ya riga ya kai, ko da huwa ko da wuranwa yana iyawa wannan irin ɗauki ba daɗi yana iya jurewa. Sannan Dogon Mamman shi ma dai ai ƙarfafa ne a ɓangaren da ya jamu dai da sauransu. To ni dai ban san abin da ya hana ba, amma dai na san da cewa ɗan damben na ana haɗawa, duk wanda an ka haɗa wani lokaci sai dai ya zo ya gaisuwa ya koma gehe ya ƙi nuna za a yi damben nan. Ɗan damben nan na ɓangaren Gurmaɗa shine Bulakin Duna Ebet, ko kuma a'a Duna Ebet. To ina jin in dai ban sha kure ba, Duna Ebet ko Duna Ebet ne ake ce mai, ko Bulakin Duna Ebet. To da tsakani da Allah ni dai ban taɓa ganin shi ba in ba wannan karan ba. Kuma ni ba ni tunana a gurin ma da akwai ɗan damben da kai kamata yi, musamman mai haɗari iri ne wanda yake ban san shi ba. Kasancewa Gurmaɗa dambabbakin su na gida sun fi yawa fiye da dambabbakin da suke yi a waje. Shine gaskiya ba duk kowa ya waye shi ba, amma ɗan dambe yana da haɗari. So idan muka koma ɓangaren kudu kuma, ɓangaren kudu akwai Bahagon Yar Mage wanda shi ma yanzu yana performing gaskiya, yana bugawa a waɗi inda duk ake buƙatar ɗan dambe gaskiya ya kai, yana wallahi yana nausa a faɗi. Sannan akwai ɗan kayan mu kai magana ɗan Busalle, akwai shi wannan mai ƙarhen taye, duk abokanin damben shi ne. Duk da shi wannan Bahagon Yar Mage ba su saba dambe ba, amma kuma yana iya jure wannan wahalar, zai iya. Kawai dai ina jin ko makaɗi ne bai haɗa ba, tunda ni a gaban ido na dai gaskiya ban ga an haɗa ba. Sannan akwai ɗan Yala Autan Sakiro. To ɗan Yala Autan Sakiro shi Dunan ya ce suna yi. To amma dai ina jin akwai wasu 'yan dalilai waɗanda sun ka hana dai a yi damben daga lokacin da ya zo har zuwa ga lokacin da ake ciki a daidai wannan lokacin. Sannan akwai ɗan Butsalle. Abin da ya sa na ce bari in dakatar da maganar ɗan Butsalle daga wancan lokacin zuwa in yi maganar ɗan Butsalle da baya. To ɗan Butsalle ya zan sarkin gida. Saboda ɗan Butsalle a tarihin zuwan da yake Oge da gaskiya ina jin bai taɓa tahowa da zahinsa ba ko kuma da nasara irin ta yawan kisoshi kamar irin wannan lokacin. Wannan lokacin da ake ɗan Butsalle yana nan Gurma da ɓanna yake musu, Jamus ɓanna yake musu. Ina jin gaban idona ina jin ya yi ma kamar ya yi ma Bahagon Autan Fafa kusan ina jin kisa biyu, tunda jiya ma ya bige shi, ina jin kuma kafin jiya ina tunanin ma kamar na ga ya bige shi, kisa na biyu kenan. Sannan ba na ya tsaya ba, ɗan Butsalle ya ƙara shiga ɓangaren Gurmaɗa waɗanda ba aka cewa ba a ci ba a su da yaƙi. Ya shiga ɓangaren Gurmaɗa ya je ya bige Bahagon Dila, ya ma bige Bahagon Dila, daga ƙarshe ya bige Bahagon Dila. Sannan ƙarhi Shagon Soja na Ƙyallu a da yana ganin yana da nasara a hannun ɗan Butsalle, yana ganin duk lokacin ɗan Butsalle to yana ɗan bige-bige ne Shi yake zuwa ya tare ɗan Butsalle kuma Allah ya baya nasara ya bige shi. Daga ƙarshe jiya ya je ya jefa ma, bayan dai tsawon lokaci da ya ɗauka bai dambe ba, yake ganin kamar to tun da an bige Bahagon Dila a ɓangaren Gurmaɗa, wa ya kamata a ce yanzu ya ɗauko fansan nan? Tunda shi yana ganin a'a, to ai yana da nasara a gurin ɗan Butsalle, bari ya je ya kama ɗan Butsalle. Ya je ya kama ɗan Butsalle, a jiya ma ɗan Butsalle ya sa layi. Ɗan dambe idan yana cikin lokaci ne, ko ka hi shi ƙarfi, ka hi shi mi, ka hi shi mi, to ka ji tsoron shi. Ikon Allah ne, Allah na ya riga ya nuna shi, kuma dole sai ya kai wannan matsayin da Allah ya riga ya kai shi. To ɗan Butsalle ya je ya bige shi, bayan ya bige Bahagon Dila yana ganin kamar zai ɗauko Bahagon Dila fansa te. To ai tambaya a nan, mai tambaya, tambayar da zai yi a nan shine zai ce to ya aka yi ɗan Butsalle yana lokaci ya bige ɓangaren Jamus, ya bige ɓangaren Kudu, amma wai ɓangaren Gurmaɗa afuwa, amma ba a haɗa da wannan duniyar 'yar biyar ba? To wallahi ban da ansa tambaya ɗan kallo a nan kan, ban da ansa tambaya ce, saboda ban ga an haɗa ba. Ban ga an haɗa ba, za a yi ba za a yi ba, wannan Allah masani. Suna mutunci ne ko me yake faruwa, amma dai a gaban ido na shi an ɗauko kiɗi ne bai zo yi dambe ba, babu wanda ya je ya kama shi. Sannan akwai wani wanda nan manta da shi, shi ma ai zuciyar kudu ne. Akwai Bahagon Biyun Sama'ila. Bahagon Biyun Sama'ila shi ma yana nan a gidan wanda yake shi ma yana buga wuta ta wace da sauransu. Tunda da yawa Kudawa suna cewa ai shi ya kori ainihin Bahagon Tabara a cikin garin Ogere, sannan ya kori a Autan Mai Bulala a cikin garin Ogere, inda ake gana a wancan lokacin gaba ɗaya ya riga ya sa su layi, yau da gobe ya bige wannan yau, ya ƙara bige wannan gobe dai da sauransu. Da yawa Kudawa ina jin suna tsegunta wannan magana, suna cewa shi ya kore su a cikin garin Ogere. Kaga shi ma kuma yi ne duk irin wanda zai yi dambe, ko da dai ƙaddarta ma ba shi ya kore su ba, in dai suna yi kai yau duk wanda zai yi dambe da Bahagon Tabara ai shi ma ya shigo jerin manya, yana cikin jerin manya. Yau fa za a yi ta ta ƙare, za ta fashi. Don yana jin Bahagon Biyun Sama'ila iya gada ma yana jin ƙila sai ya kama Dogon Dogo. Tunda a wancan lokacin Dogon Dogo ya zo ya bige musu wanda suke gani babba ne a wurinsu, shine ɗan Yalon Autan Sakiro. To yau dai ba mu san yadda za a yi ba. Yan kallo na kusa da na nesa, mu haɗe da ku a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Ina muku kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sai mun haɗu misalin ƙarfe 8 zuwa abin da ya haya.